Yaƙi sai da makami. A nan ga jerin ƙasashen duniya 10 mafi a fitar da makamai zuwa ƙasashen duniya a duniyar fikira. Don Allah ku yi wannan bidiyo liking, ku danna mana subscribing. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Ƙasa ta ɗaya mafi gawurta wurin fitar da makamai zuwa ƙasashen duniya ita ce Amurka. Amurka ta kasance kan gaba wajen sayar da makamai a duniya. A cewar cibiyar SIPRI, Amurka ta sayar da makamai ga ƙasashe 99 tsakanin shekarun 2021 zuwa shekarar 2025, ciki har da ƙasashen Turai 35 da na yankin Amurka guda 18 da kuma ƙasashen Afirka 17 da na Asiya da yankin Pacific da kuma ƙasashen Gabas ta Tsakiya 12. A cewar bayanan cibiyar SIPRI, Amurka ce ta fitar da kashi 42 cikin 100 na makaman da aka sayar tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2020, lamarin da ke nuna yadda ƙasar ta mamaye cinikayyar makamai ta duniya. Nahiyar Turai ta kasance kan gaba wajen sayan makaman Amurka na tsawon shekara 20, inda take sayan kashi 38 cikin 100 na makaman da Amurka ke fitarwa, sai kuma yankin Gabas ta Tsakiya da ke sayan kashi 33 cikin 100. Ƙasar Saudiya, wadda ke sayan kashi 12 cikin 100, ita ce ƙasar da ta fi sayan makaman Amurka. Cibiyar ta ce yanzu haka akwai jiragen yaƙi guda 460 samfurin F-35 da ke jiran a aika su Turai bayan kammala cinikin. Ƙasa ta biyu mai biyu ma Amurka ita ce ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa da ke nahiyar Turai ita ce ta biyu cikin jerin ƙasashen da suka fi sayar da makamai a duniya a shekarar 2026, inda take sayar da makamai ga ƙasashe 63. Faransa ce ke fitar da kashi 9.8 na makaman da aka sayar a duniya tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2020. Kamar dai Amurka, Turai ce ke sayan kusan kashi 80 cikin 100 na makaman da Faransa ke fitarwa, duk da cewa tana sayar da wani adadi ga ɗaiɗaikun ƙasashe. Dangane da ɗaiɗaikun ƙasashen kuwa, India, Masar, Girka, Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa su ne suka fi sayan makamai daga Faransa. Yanzu haka akwai jiragen yaƙi guda 180 da jiragen ruwa guda 16 da aka kammala cinikinsu daga Faransa da ake jiran a ƙera su domin kai su ƙasashen da suka siya. Ƙasar Rasha ita ta zo ta uku a wannan jadawali. Ko da yake a baya Rasha ce ta biyu a ɓangaren sayar da makamai a duniya kafin matsayin ta ragu a kasuwar sayar da makamai ta duniya. Ƙaddamar da yaƙi da ta yi a Ukraine shine silar samun koma baya da ta yi. Domin kuwa Amurka da yankin Turai sun ringa matsa ma ƙasashen duniya da lalle su daina sayan makamai daga Rasha. Yanzu haka Rasha ce ke da kashi 6.8 na yawan makaman da ake fitarwa a duniya. Takurawar da Amurka ta yi wannan yasa yanzu haka ƙasashen da ke sayan makaman Rasha ba su wuce uku ba, wato India, China da kuma Belarus. Jamus ita ta zo ta huɗu a cikin wannan jadawali. Ƙasar Jamus, wadda ita ma ke cikin Tarayyar Turai, ita ce ta zo ta huɗu a cikin jerin ƙasashen da suka fitar da makamai a duniya, inda take fitar da kashi 5.7 cikin 100 na yawan makaman da ake fitarwa a duniya. Fiye da rabin makaman da Jamus ke kerawa tana sayar da su a wajen nahiyar Turai. Ƙasar ta fi ƙwarewa a kera jiragen ruwa na yaƙi, tankokin yaƙi da na'urorin tsaron sararin samaniya. Ƙasar China da ke yankin Asiya ita ce ta zo ta biyar a cikin wannan jadawali. China ce ke sayar da kashi 5.6 cikin 100 na yawan makaman da ake sayarwa a duniya. Ƙasar Pakistan ita ce kan gaba wajen sayan makaman China, inda take sayan kashi 47 na makaman da China ke kerawa. Daga nan sai Bangladesh. Haka kuma China ta kaddamar da wani gagarumin cinikin makamai da Afirka da kuma yankin Asiya. Ƙasar ta shida ita ce Italy da ke nahiyar Turai. Italy ta ƙarfafa matsayinta zuwa cikin na gaba-gaba da ke fitar da makamai a duniya. Fiye da rabin makaman da Italy ke sayarwa, wato kashi 59, suna zuwa yankin Gabas ta Tsakiya ne, yayin da yankin Asiya da kuma Ocean ke sayan kashi 16 cikin 100, sai kuma yankin Turai da ke sayan kashi 13. Italy ta shahara wajen sayar da jiragen sama masu saukar ungulu da na training da dai nau'in sauran jiragen sama. Ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Israel. A cewar cibiyar, Isra'ila ta zarce Birtaniya a ɓangaren sayar da makamai a duniya. Kashi 4.4 na makaman da ake sayarwa a duniya suna fitowa ne daga ƙasar Isra'ila. Ƙasar ta ƙware wajen ƙera na'urorin tsaron sararin samaniya da kuma fasahar jirage marasa matuƙa. Hakan ya nuna yadda duniya ke tsananin buƙatar na'urorin tsaron sararin samaniya. Ƙasa ta takwas ita ce ƙasar Burtaniya. Burtaniya ta ci gaba da riƙe matsayinta a wannan jeri bayan da ta ƙarfafa masana'antunta na ƙera makamai. Kashi 3.4 na makaman da ake sayarwa a duniya suna fitowa ne daga ƙasar. Burtaniya ta ƙware wajen fitar da manyan jiragen ruwa na yaƙi da kuma jiragen sama na yaƙi. Ƙasar na aiki da Amurka da kuma sauran ƙawayenta na NATO. Ƙasa ta tara a cikin wannan jadawali ita ce Koriya ta Kudu. Ƙasar Koriya ta Kudu ta ƙarfafa kanta a matsayin mai faɗa aji a cikin kasuwar sayar da makamai ta duniya. Kashi 3 cikin 100 na makaman da ake sayarwa a duniya suna fitowa ne daga ƙasar. Mafi yawan makaman da Koriya ta Kudu ke sayarwa, Turai ce ke sayan su, yayin da ƙasar Poland ke sayan kashi 46. A yankin Asiya kuma, ƙasar Philippines ita ce kan gaba wajen sayan makaman Koriya ta Kudu. Koriya ta Kudu ta ƙware a fannin ƙera tankokin yaƙi kamar irin samfurin K2 K9 da kuma jiragen sama samfurin FA-50. Ƙasa ta 10 kuma ta ƙarshe a cikin wannan jadawali ita ce ƙasar Sifaniya. Ƙasar Spain ita ce ta zo ta ƙarshe a cikin wannan jadawali. Ƙasar ta kasance tana ƙulla ƙawance da wasu daga cikin ƙasashen Turai, musamman wajen ƙera wasu daga cikin makamanta. Ƙasar Spain ta ƙware a ɓangaren ƙera jiragen sama na yaƙi da tankokin yaƙi na zamani, inda Ukraine da kuma yankin Turai ke sayan kaso mafi yawa daga makaman da take fitarwa a duniya. Cinikin makamai da ake samu akai-akai ya nuna yadda ƙasashen duniya kawunan suke ƙara rabuwa. Yayin da duniya ke ci gaba da fuskantar rikici, cinikin makamai zai ci gaba da sauya iko da kuma ƙarfi tsakanin ƙasashen duniya. Ku faɗa mana, shin wani makamin ƙasar ku ta ƙera wanda ya shahara a duniya ko kuma ya shahara a cikin ƙasar da aka ƙera shi? Wannan ya zo ne daga Duniyar Fikira. Ku danna mu wannan bidiyo liking kai tsaye, mu haɗe a bidiyo na gaba.